Ne saboda lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan godiya ga Allah da yabo masu tarin yawa zuwa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko zan yi jinjina wato da godiya zuwa ga mai girma gwamna. Haka su ɗin ma wanda suke awon igiya, muna da tsari kala-kala wanda muka yi, wanda suka yi tun da kenan, za su iya zuwa su tsaftace shi, su zo su bi. Akwai wani ɓangare da muke da shi na musamman wanda muke kira SLTR, Systematic Land Title Registration. Za su zo a duba, a je a gwada, sannan a sa su a abin ga a ba su C of O. Eh, sai dai yana da bambanci da irin wannan da muke yi wa normal C of O, saboda shi wato an yi shi cikin sauƙi yanda da masu ƙaramin ƙarfi za su iya zuwa su yi. Shi ma kala biyu ne. Da can da aka fara program ɗin ana zuwa gida zuwa gida, wato house by house, a zo a yi wannan, shine muke kira systematic. To daga baya kuma sai aka dakatar da wannan, sai mutum ya zo on demand, wato in ka zo ka nema a maka, sai a maka. To duka wa'innan da a tsaftace abu ya zama kowa yana da shaida na mallaka. Kuma wannan abu yana taimaka ma shi wanda ya ansa shaida ne. Akwai abubuwa da yawa wanda zai samu, wato benefit a kan irin wannan abubuwa. In bashi yake so ya ansa a banki, zai iya zuwa ya amfani da shi ya ansa a kowane banki. Sannan in mortgage, wato jingina ko, shi ma zai iya zuwa ya ansa. To akwai abubuwa da yawa kuma in muka zo muna maganar shi kanshi recertification ɗin da benefit ɗinsa, wanda kusan duk irin abu ɗaya ne. Za mu yi bayani sosai akan wato menene amfanin wannan recertification ɗin da kuma sauran abubuwa.
Okay. To in na fahimta, kamar dai wannan su ne manyan manyan ayyukan da ita wannan hukuma take gabatarwa a nan jihar Kano. Misali, to mai da wannan biki da aka yi cikin wancan mako da ya gabata kuma makonni 2, wanda mun ga mai girma gwamna ya je ya ƙaddamar da aiki na sake kamar su wannan shaidan mallaka ɗin, misali, me hakan yake nufi?
Alhamdulillahi, wa'innan wasu daga cikin ayyukanmu ne, muna da ayyuka da yawa. Kamar yadda aka abin nan, wannan dai a farko shi recertification, ina so mutane su gane ta wato canja, ka zo ka canja damar ka ce ka zo ka canja wato takardar mallaka, wato shaidan mallakan ƙasa, C of O, Certificate of Occupancy. Wato gwamna ya zama wato ya yi mai abin da nake so in ce, ya nuna ma duniya akan cewa ga amfaninsa. Shi yasa shi ma shi ne na farko wanda ya fara yi. Yanzu yana da 001 ranar da aka yi wannan wato ƙaddamar da shi wannan recertification, gwamna ya fara yi. Saboda haka tun da
Wato kamar shi kansa aka fara yi wa
Da kansa aka fara saboda amfanuwansa. Abu ne wanda an dawo da shi yanzu ta wato zamani ta na'urar kwamfuta, wanda duk bayanan za a sa su a na'urar kwamfuta, wanda an sa su duk inda ka je ka zo ka zauna an san naka ne. Muna wannan aiki ba dare ba rana, kamar yadda mai girma gwamna ya ce yake tsayawa ya yi aikinsa, ko bacci baya yi. In ka je yanzu a misali za ka tadda ƙarfe 4 ma na safe idonsa biyu.
Shi gwamna?
Kullum in ya zo aiki haka abin yake. To mu ma haka, in ka ga mutum ya tashi yanzu a ofis ɗinmu, mu kenan manyan ofis ɗin, wallahi sai mu kai har 10 muna aiki.
Na dare.
To, amma wannan ai shugabanci aka samu mai kyau, saboda shi kanshi mai gidanmu, mai girma gwamna, baya bacci, kullum cikin aiki yake. Ba kuma dan baya son baccin ba ne, a'a, dan amanar da aka bashi na mutanen jihar Kano kuma yana saukewa. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara bashi juriya da kuma ikon sauke duka wannan amanar da aka bashi, wanda gashi mun gani yana yin su. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To masu sauraro, kada ku shafa, kuna sauraron shirin An Kwana Lafiya da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Aminci Rediyo akan mita 300.9 zangon gabatar da shirye-shirye na FM. Inda kamar yadda ake jin mu a yau muna tare da Honorable Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge, Darakta Janar na hukumar tattara bayanan ƙasa ta hanyoyi na zamani a nan jihar Kano, wato kuma nan da aka taƙaita ake kira da KANGIS, wato Kano Geographical Information System. Lafiya da yake zuwa kai tsaye.
Daga nan mita 300.9 zangon gabatar da shirye-shirye na FM, inda kamar yadda aka ji yau muke karɓar bakoncin Honorable Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge, Darakta Janar na hukumar tattara bayanan ƙasa ta hanyoyi na zamani a nan jihar Kano, wato hukumar da a taƙaice ake kira da KANGIS. Kuma kashi na farko na shirin an ji irin shimfiɗar da Honorable ya yi, musamman abin da ya shafi manya-manyan ayyukan da ita wannan hukuma take gudanarwa, da kuma katafaren aiki wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar aka fara yin shi cikin wancan makon da ya gabata na sake ko kuma sabunta takardu na shaidar mallakar filaye ko ƙasa a nan jihar Kano. To Honorable, kamar yadda na ce, idan mun dawo mu tashi akan batun nan na gidaje ko filaye awon igiya, wanda kusan a iya cewa su ne kaso mafi yawa a gidaje da muke da su a nan jihar Kano. Kuma a baya ɗin ka fara faɗan cewa kun zo da wani tsari mai sauƙi wanda su ma irin wannan za su iya shiga cikin tsari na gwamnati a tattara bayanansu, kuma a wannan takardun za su yi amfani da su wajen abin da ake kira kamar jingina da sauran abubuwa. Zan so ka ƙara al'umma bayani don su fahimci haka ɗin. Su me ya kamata su tanada tunda da babu, yanzu ne za su fara yi?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu dama muka dawo wannan wato shiri mai albarka. Ina daɗa godiya da jinjinawa ga mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamna mai adalci, gwamna mai haƙuri, gwamnan Kanawa. Allah ya mai saka mai da alkhairi da irin abubuwan kirki da yake ma jihar Kano, wanda an daɗe ba a samu irin mutum irinsa ba mai jajircewa. Muna mai wato addu'a Allah ya sa ya gama da iyayensa lafiya. Yabon gwani ya zama dole, dole mu yabi namu gwanin. Kuma shi ba zai yaba kansa ba, mu ne za mu nuna ma duniya irin abubuwan da ya yi. Da zan so ka gayyace ni wani program musamman akan ayyukanmu da ya mana da kuma sannan ɗinta. Ya yi wa revitalizing ɗinta, ya yi re-establishment of KANGIS. Sai sa ka ji wannan ƙaddamar wanda aka yi. Ƙaddamar wanda aka yi da na recertification ne da ita kanta kayan hukumar an yi re-establishing ɗinta. Ta zama sabuwa, an farfaɗo da ita. Da ta mutu murus.
Ta kusa dai.
Ai ta mutu murus. Eh, ta mutu, ba wani bayani da ya wuce haka, ta mutu murus. Aka dawo aka kawo jajirtattu suka zo suka tada wannan hukuma. Shine ka ji muna munna, mutane suna munna. Sannan aka bijiro da wannan aikin na recertification. Me yasa? Saboda bayanai da yawa su shigo na'ura namu na database, wanda kai da ni da muke da wannan takardun shaida za mu samu kwanciyar hankali, za mu bar legacy, wato wani abu wanda mu ba ma duniya, iyalanmu za su ce eh, mun bar musu takarda. Saboda kada bayan mutuwanmu ko bayan ba ma nan wani ya ce wurinsa ne. Sannan kai kanka da kai takardar, wato kai wannan recertification ɗin, kai canja, ka zo ka canja takardar mallakan ƙasa, za ka samu kwanciyar hankali cewa kana da ownership. Wato doka ta baka wannan dama, naka ne, kuma hankalinka zai kwanta. Sannan matsaloli ake samu a kotu, in ka je kai presenting wannan takardar taka wanda muka yi maka, kai za ka samu nasara saboda kai ne kake da haƙƙu, kuma gwamnati ta yarda cewa naka ne wannan wurin.
Da ma ake rigima ta taso a ce mutum biyu sun kawo shaida iri ɗaya kuma.
To ai maganar da muke kenan, 'yan abin nan jari hujja lokacin nan, amma yanzu da wannan abun da aka zo da shi, kore wannan abun, saboda ai an sa ka a na'ura, duk sanda aka ɗan danna kai kaɗai za a gani. Shine maganar da nake maka, data.
Ba zai yiwu a sa a ga mutum biyu ba?
A ba zai yiwu ba. A ita kwamfuta in aka zo ma aka sa ka zo da irin wannan takardar, ai ana dannawa za a ce ai na wane ne, ba ma zai yiwu ba. Kuma muna da mutane wanda yake experience mutane, kuma muna da mashinoni wanda idan takarda jabu ce ko wani abu ne, za mu iya gane. Ka gane? Idan takarda jabu ne, akwai wanda kallo ɗaya kawai za su mai za su gane. So ba za ma mu sa duk wani takarda da take jabu a na'urar mu. Wani wanda muka kama da irin wannan takardar, ka san ƙarshe za mu haɗa shi da hukuma. Ya abu. Saboda haka duk wani takarda da ya zo wurinmu dole ya zama tsaftataccen takarda. Maganan double allocation ya zama tarihi. Maganan 'yan jari hujja sun zama tarihi. Maganan 'yan cuwacuwan fili ko kuma fili na Allah ne, eh, fili na Allah ne, amma akwai doka, ba wai ka ga filin mutum ba ka hau ko ka ƙwace. Gwamnati ba ta yarda da wannan ba, saboda gwamnatin adalci ne. Abin da ke gaban gwamna, ya za a yi talakawa su samu roman demokaradiyya, wanda gashi mun fara shan roman kuma muna ta sha.
Wani ciyama yake cewa a sha romo. Saboda haka mu mun daɗe muna shan romon, kuma gwamna yana ba mu wannan romon demokradiyyar.
To, mai girma DG.
Farko kuma dalili na gaya maka don a samu tsaro, ka samu kwanciyar hankali cewa certificate ɗinka yana tare da mu, ba wanda zai zo ya ce ai nashi ne. Ka bar ma kuma iyalanka legacy, ka samu kuma ka iya amfani da shi ka anso bashi a banki ko kuma wani abu ko jingina abubuwa da mayan shine na farko, shine abu da muka sa a gaba yanzu. Amma akwai abubuwa da yawa kamar yadda na gaya maka, ga SLTR ɗin nan, wannan 'yan abin nan awon igiya za su iya zuwa su abin nan ganin SLTR. Sannan akwai abin da na yi magana maka, sabon wato shashi da aka yi wanda ake kira sectional title. Shi wannan sectional title shine kamar yanzu mutane
Shaidan mallakan nan, tunda na san dama ana yi, amma wataƙila kuna ganin kamar ba a bashi muhimmancin da ya kamata ba, kuma ku kuna ganin yana da muhimmanci. Misali, ya haɗin kan jama'a daga sanda mai girma gwamna ya zo ya fara ko kuma ya ƙaddamar, ka ce shi ne na farko da ya yi, ya haɗin kan da kuke samu gurin jama'a, suna zuwa suna yi ɗin, ko kuna da wani tsari na ku bi mutane misali?
Alhamdulillah, na farko, tsari na farko shine a samu awareness mutane, ya zama akwai public outreach. Wato a je wurin mutane su ji su zo, kamar yanzu yadda nake bayani a nan wurin, mutane za su ji. Sannan kuma muna da su billboard da yawa da muka sassaka, wasu kuma za mu sassaka. Sannan kana tambayan cewa ko mutane suna zuwa, suna zuwa, mutane sun fara zuwa kuma sun san amfanin abin. Mutanen Kano mutane ne masu, wato in abu ya zo na zamani suna riƙen shi da hannu biyu, musamman sun ga gwamnan su, gwamnan talakawa, gwamnan da suke so, shi ma ya fara, ya yi showing leadership by example kenan, ya ba da wannan abun. To saboda haka kaga tunda an samu liman, mamu kuma kaga za su biyo. To muna samun wannan wato haɗin kan sosai. Mutanen Kano sai dai san barka, mai musu godiya, kuma mu ce su garzayo su samu wannan.